Jama'a da suke tare da mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a shiri na biyu na A Wata Mahangar. Kamar yadda muka alƙawarta muku, shiri ne da zai rinka zuwa insha Allahu a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 na yammaci. Kuma cikin ikon Allah yau ma ga mu mun zo, kuma ina tare da sauran 'yan uwa, wato Dr. Abdullahi Abubakar Lamido da kuma Dr. Muhsin Ibrahim. Sunana Idris Hamza Yana. Kamar yadda muka faɗa, baƙonmu na yau shine Dr. Usman Bugaje, kuma insha Allahu muna sa ran shigowarsa a cikin kowane lokaci. To kafin ya shigo, kamar yadda muka sani ne, mun yarda cewa muna da matsaloli masu yawa a arewa, kuma waɗannan matsaloli suna da mafita. Sai dai abin lura a nan shine galibi mun fi mayar da hankali ne wajen tattaunawa da yin fashin baƙi da kuma ƙorafi akan matsalolin fiye da mayar da hankali akan hanyoyin samar da mafita. To amma me ya kamata mu duba tun daga tushe, wato tun daga mafari kenan, wace irin mafita ce za ta iya magance matsalolinmu daga asalinmu? Ina muka fito, ina muke yanzu, sannan ina muka dosa? Kamar yadda kudanci suke da ajandar su, wato irin ajanda mai suna DAWN, haka nan arewa ma ta samu muhimman yunƙuri na samar da ajanda mai suna STAN, wato Strategic Agenda for Northern Development, wato manyan dabarbarun ci gaba na arewa, wanda kuma shi baƙonmu ne, wato Dr. Usman Bugaje, ya jagoranci samarwa tun sama da shekaru kusan 10 da suka wuce. Za ku yarda da ni cewa in akwai lokacin da arewa take da buƙatar irin waɗannan tanade-tanade, bai wuce wannan lokaci ba. To a matsayinsa na masanin tarihi, wanda kuma yake gogaggen masani ne, kuma yakan yi fashin baƙi, sannan masani ne a fannin tsara manufofin gwamnati, wato policy, kuma masani ne na harkokin addini har ila yau, sannan gogaggen ɗan siyasa da ya riƙe manyan muƙamai a matakai daban-daban, kuma ƙwararre ne a fannin future studies, wato nazarin makomar al'umma, tare kuma da zurfafa fahimtarsa a siyasar duniya. Sai muke ganin Dr. Usman Muhammad Bugaje zai yi waiwaye insha Allahu mai amfani tare da mu a cikin wannan shiri, musamman wajen waiwaye akan tarihinmu domin gano muhimman abubuwa da muke buƙata wajen sake dawo da darajar arewa. Arewa tana buƙatar ta farfaɗo da daraja da kima da mutuncinta, ba ma a Najeriya ba, hatta a sauran maƙwabtan ƙasashe waɗanda muke da mu'amala musamman ta harshe da su. To don haka yau mun gayyato Dr. Usman Bugaje. Kafin ya ƙariso, zan miƙa mu ga shi Dr. Abdullahi Abubakar Lamido, wadda dama shi ne zai ja ragamar shirin abin da ya shafi tambayoyi, domin ya ci gaba daga inda na tsaya. Barkanmu da saduwa.
To barka da warhaka, Dr. Idris Yana da Dr. Muhsin Ibrahim da kuma bayin Allah 'yan uwa da ke bibiyan mu, ke tare da mu a wannan shiri namu mai albarka, shiri na A Wata Mahangar, inda muke wato haɗuwa ta biyu, kuma za mu tattauna kan wani maudu'i mai tsada, mai matuƙar muhimmanci a rayuwar wannan ƙasa baki ɗaya da kuma musamman arewacin Najeriya. Wanda ana maganan hanyoyin da za a bi wajen farfaɗo da daraja da martaba da matsayin arewacin Najeriya, wadda wannan arewacin Najeriya ita ce wato bayan wannan yanki na wato wannan ƙasa baki ɗaya. Tunda arewa in ana maganan Najeriya, to ana maganan wato yankin da shi ne ya fi adadin mutane, ya fi yankin ƙasa mai yawa, kuma shi ne yankin da dai aka yi amfani da shi wajen gina Najeriya da muke da ita a yau. Shi ne yankin da ya fi arziki, musamman na abin da ya shafi haƙiƙanin arziki na kayan abinci da ƙasar noma da sauran abubuwa waɗanda suke da matuƙar muhimmanci. To insha Allahu za mu tattauna da wannan ƙwararre malaminmu wanda insha Allahu muna dakonsa, yana ƙoƙarin shigowa nan da 'yan wato 'yan mintota kaɗan, 'yan mintuna kaɗan insha Allahu. Kuma kamar yadda muka faɗi, maudu'i ne wanda yana da matuƙar muhimmanci. Idan ba a manta ba, A makon da ya gabata a shirinmu na farko mun ɗan yi dubi zuwa ga wato ma al'amura ɗin ne baki da kuma dubi akan daban-daban, mahanga daban-daban. To a yau insha Allahu za mu fara shiga cikin maudu'in. In ba a manta ba, a jiya mun a wancan makon mun yi magana akan wato matsayin Arewa da wato irin abin da Allah Ta'ala ya hore mata, da yadda a jiya take da daɗi, da kuma yadda muke da matuƙar muhimmanci yanzu mu waiwaye a don tafiya, mu dubi tarihi domin ci nasarar kowace al'umma da ci gabanta da haɓakanta da bunƙasanta da yunƙuranta daga yanayin da take ciki duk ya. Da haka insha Allahu muna fatan Allah ya shigo mana masanin tarihi, masanin harkokin siyasa, masanin addini. Muna maraba da shi insha Allahu, muna fatan nan da 'yan mintuna zai shigo. Dr. Muhsin, kana cikin waɗanda ake shirye-shirye da tsare-tsare kan wannan maudu'in. Kafin shigowan shi wato babanmu kuma malaminmu jagora Dr. Usman Bugaje, ko kana da saƙon da za ka isar wa masu sauraron mu?
Jama'a, assalamu alaikum. Babban saƙon da zan isarwa da masu bibiyar mu shine su yi haƙuri. In Allah ya yarda shi babban baƙon namu yanzu zai kasance tare da mu. Kamar yadda muka sani dai, wani lokacin network ana faɗa a Najeriya ba shi da tabbas. Kuma tunda shi mutum ne yawwa mai al'amura da yawa a gaban shi, ba mu san babban uzurin da ya tsare shi ba. Amma bijimin malami, masani, shahararre irinsa, idan mun ɗan yi haƙurin 'yan mintuna kaɗan zuwa ya
Ai dakta ya shigo ma ina ga.
In Allah ya yarda ba matsala.
Ya riga kamar ya shigo. Muna maraba da Dr. Usman Bugaje, ina ga kamar ya shigo. Akramakallahu.
Shi to, alhamdulillah ko shi ne da wannan SMS ɗin.
Eh, kamar gashi ya shigo. Akramakallahu, barka da shigowa. Kamar dai gashi ya shigo, ƙila zai unmuting kansa sai ya magana.
Ni dai ba na iya ganin sa daga nan. Ban san ko
Eh, ni ma dai ya ba da yana min maganin cewa ya shigo, to ko yana da matsalar, ina ga yana da matsala ne na network ina ga.
Subhanallah. To, kawai dai za mu ci gaba da faɗa wa jama'a abu ne da Malam Allah ya huwace mai ilimi mai zurfi na fahimtar wannan yanki namu ko ƙasar ma gabaki ɗaya. Kai, ba ma ƙasar gabaki ɗaya ba, zan iya cewa nahiyar Afirka da duniyar Musulunci in particular. Saboda na ga wasu daga cikin bayanansa kwana-kwanan nan da ya yi a ƙasashen waje, inda aka gayyace shi a Amerika, ya yi bayanai masu tsananin gamsarwa gaskiya. So mutane su yi haƙuri da Allah. Kuma kamar yadda maudu'in ya faɗa, Arewa, ina muke, darajar Arewa, ina muka fito, ina muke yanzu, ina kuma muka dosa. To abu ne mai mahimmanci saboda dama shi kada in ari bakin malami ake cewa ne sai mai albasa. Sanin inda mutum ya fito yana da matuƙar muhimmanci a san a inda ake da kuma ina za a je gobe. To za mu so fashin baƙi musamman na masana, na masani irinsa, don mu san ina muke yanzu kuma ina muka nufa. Idan
Musamman kuma dai shi Dr. Usman Bugaje, wato yana da wata sifa ta musamman ta cewa shi masani ne akan tarihi, kuma musamman tarihi ɗin na abin da ya shafi harkar ilimi da ci gaba a wannan ɓangare na yankin Afirka ma baki ɗaya, wato African intellectual history. Kuma tunda muna magana akan waiwaye, za mu ji daɗin kasancewar mu waiwaya ɗin tare da shi a matsayin mu sana masanin tarihi. Ka san ko a wancan zama da muka yi mun yi magana ne akan babbar matsalar da ake samu, da cewa galibi ba mu ma san tarihinmu ba, don haka ba mu san su wane ne suka ba da gudunmawa wajen ci gaban mu ba, ba mu san wace daraja da ɗaukaka al'ummar mu take da shi a baya ba, san kimar da al'ummar mu take da shi a baya ba, a babin ilimi, a babin tattalin arziki, a babin siyasa, a babin zamantakewa, a babin tarbiyya, a babin wato matsayi da kimar da take da shi a idon duniya baki ɗaya. To kaga muna da buƙatar mu san wannan, saboda kamar yadda aka wannan maudu'in ya faɗa, in baka san inda ka fito ba, to ba lallai fa ka san ina za ka dosa ba.
Gaskiya ne. To ya kamata.
To Kamar dakta yana tare da mu, akramakallah, ina in Allah ya sa ka shigo, kana iya unmuting ɗin kanka sai mu tattauna. Kamar dai bana ganin sa, amma kamar ya turo sako cewa yana tare da mu.
Ikon Allah. Abin da ya ja lokaci da yawa gaskiya. Don okay, to kamar an ɗan samu mushkila ne, ɗaya daga cikin members wani yana kamar kutse za a ce kenan zuwa shigowa ciki, amma dai mutane a ƙara haƙuri da mu da Allah. Sanin idan aka nufa, daga ina aka fito, ina ake zuwa, ina za a je, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Yadda na faɗa, ba mu da competence ɗin da za mu yi magana akan topic ɗin nan sama da shi Dr. Bugaje. Amma duba da sanin muhimmancin tarihi a ƙasashen duniya ko ina. Alal misali, a nan inda nake, ƙasar Jamus, zan ba da misali da su. Ba sa gajiya akan magana akan abin da ya faru a yaƙin duniya na biyu, Second World War kenan. Da ƙila ma wani sai ya ce kaman abin ya yi yawa. To bayan maganar da ake yi da koya wa yara abin da ya faru a wannan lokacin, akwai gidajen adana kayan tarihi da al'amuran tarihi, museums da monuments, duk ko ina a ƙasar nan. A babban birnin su ne na Berlin, a garuruwa da abubuwan nan suka faru, kullum maganar kenan ake yi dan me? Dan
Na'am.
Je ka malam, na ga kaman ka ɗauko magana, za ka yi ta'aliki ne akan abin da nake faɗa. Dan a kiyaye irin abin da ya faru a wancan lokacin.
Ai dakta, ka san ko ina ma mutum ya je a duniya, ai abin da zai gani suna ba da muhimmanci dangane da tarihinsu. Duk wani abu da yake da muhimmanci da ya faru a tarihi, hatta wasu ƙananan ƙananan abubuwa waɗanda mu ba lallai mu ɗauke su da kima ba, amma za ka ga ana ba su muhimmanci, a killace wurin da abun ya faru, a yi ƙoƙari wajen ba zai canza ba, don mutane su dinga zuwa suna gani, sannan a rubuce tarihin a cikin wato da sauransu.
Masha Allah.
Masha Allah, Dokta ya samu shigowa.
Eh, alhamdulillah.
Malam Idris.
To muna maraba da
Bismillah. Dr. Idris.
Muna maraba da shigowa.
Na?
You can carry on. Bismillah. Gabatar da Dakta.
To, salamu alaikum jama'a. Kamar yadda muka yi muku alkawari, Dr. Usman Bugaje, malaminmu, ya samu shigowa. Sai dai ina ga he is muted, so za ka yi unmuting ɗin kanka kafin mu ji ka. Yawwa, to yanzu ka yi unmuting. Na'am. Dokta, muna maka barka da shigowa. Sannan muna ba da haƙuri na ɗan tuntuɓen na'ura da aka samu wa wanda suke tare da mu.
To, bismillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina sallallahu alaihi wasallam. To, akramakallahu, ina ganin za a fara tunda saboda duba ga lokaci muna da
To alhamdulillah. Na ga kamar har yanzu kamar ba ma jin shi.
Gaskiya ba ma jin sa ba.
Sautinsa. Ban sani ba ko zai unmuting ne?
Eh, kuma ga shi ya yi unmuting kansa, amma kuma
yanzu ya yi muting ɗin kuma, to ya yi unmuting. Maybe idan ya yi magana yanzu za mu ji.
Still ba ma jin ka sa. Duk da ka yi okay, to yanzu ka, yawwa, to maybe.
Still dai ba ma jin sa ko?
Har yanzu.
Ok.
An samu akasi.
Ina ga ya fita ya sake shigowa.
To me za a yi? Ina masana.
Ta maƙale ba?
Wallahi.
Ga shi dai bakinsa yana cewa hello, amma kuma
Mu kuma ba ma jin sa. Matsalar
ba ma ji.
Ko daga wajensa ne?
Ba mamaki ko daga device ɗin da yake amfani da shi ne?
To Allah ya mana muwafaƙa musu.
Amin, amin, Allah ya warware mana.
Ka san
Muna dai ƙara ba wa mutane haƙuri. A ci gaba da haƙuri da mu.
Haƙuri a kasance tare da mu insha Allah. Daga zaran malam ya fara magana, to in Allah ya yarda za a yi kafarar abin da aka rasa in Allah ya yarda. Za mu yi ƙoƙari mu ga cikin abubuwan da muka rasa, duk da cewa lokacin zai zama kaɗan, wataƙila mu ɗan biya bashi kaɗan, mu ɗan yi abin da suke cewa carry over na ‘yan mintuna kaɗan, sai Allah ya sa ya samu ya shigo. Musamman dai kasancewar maudu'in namu maudu'i ne wanda yake da tsada, yake da muhimmanci. Ka san idan aka ce za a yi magana akan abin da ya shafi, wato abin da yake da alaƙa da tarihi, to za ka ga abu ne mai faɗi mai yawa. Yanzu ko Arewa ce ka ce za ka duba a darajar Arewa a jiya, to za ka yi ta tambayar kanka ta wani mahanga za ka duba. Duk da cewa bayani ne a dunƙule za a yi kafin Allah ya sa an samu wata dama nan gaba a dinga ɗaukan wasu ɓangarori na tarihi ɗin a dinga duba su, kamar yadda kuma za ana duba ɓangarorin abin da ke faruwa a yau ɗin su ma a ga mafita. Kamar yadda kuma in Allah ya yarda za mu dinga abin da ake cewa hangen nesa. In mun yi waiwaye adon tafiya, to kuma za mu dinga yin hangen nesa ma, mu hango, mu hararo, mu leƙo mene muke ganin zai iya faruwa nan gaba wanda ya kamata a ce an shirya masa, an tsara shi, an yi abin da ya dace game da shi ɗin insha Allah.
Gaskiya ne. Kaga ina mana zancen tarihi. Ban san yanzu ba, Dr. Idris, to shi ma kuma ya samu, ban san
No, ina tare da ku, ina tare da ku.
Shin ana koyar da tarihi a makarantun mu kuwa kamar yadda ake yi a da? Don kwanakin baya na ga cewar an ɗauke amma gwamnati ta dawo da shi. Ka san lokacin ba kawai making policy ba, implementing policies ɗin. Ba ko kana da wani current knowledge akan koyar da tarihi a makarantu da ake a
To gaskiya ban yi following up ba, amma kamar yadda ka ce, akwai lokacin da aka sanar cewa an dawo da koyar da tarihi a makarantu. To amma gaskiya ban yi following up na ji cewa shin ya dawo ko bai dawo ba. To ina ga kuma baya.
Ai tun ma da ɗauke koyar ko daina koyar da tarihin aka, ai wannan ba ƙaramin matsala ba ce ba da aka samu a tsarin ilimi na Najeriya. Akwai wadda nake aiki da ita a nan, 'yar Tanzania ce. Za ka yi mamaki, ko in ce da kai da ku da masu sauraron mu za ku yi mamaki yadda ake koya musu tarihin sauran ƙasashen Afirka. Kuma wannan Kuma wannan ya faru tun lokacin shugaban gwamnatin, I mean, shugaban ƙasar na farko da aka yi na ɗan ƙasa, wato Julius Nyerere, Mwalimu Julius Nyerere.
Yanzu yana kan wayarsa yana
Yana da wannan abin da ake cewa Pan-Africanism. Yadda ya saka cewar ba wai kawai tarihin Tanzania ko East Africa, wato mutanen ƙasa ɗalibai ya kamata su sani ba, a'a, sai sun san tarihin Afirka gabaki ɗayanta. Don mu san kanmu, mu san daga ina muke, mu san ina muke da kuma mu san inda za mu je. So irin wannan tsare-tsaren gaskiya suna da matuƙar muhimmanci, amma yanzu in ban manta ba, abin takaici, ina ganin ai ka tambaya kwanakin baya ajinka, yadda ka faɗa, ka ce ka tambayi cewar ɗalibai sun san Ojukwu, ban manta ba ko? Me ya faru lokacin da ka tambayi ɗaliban nan akan So ko sun san Ojukwu?
Ojukwu ƙwarai, da yawa ba su san Ojukwu ba. Da yawa ɗalibai ba su san Ojukwu.
Kana maganan tarihi na kusa ne ma ai in ka ce maganar.
Eh, na kusa ma.
To shine.
Alal misali, yi mana.
Amma kuma gaskiya ba maganar Ojukwu da watakila ake maganan shekaru masu yawa ba.
Da yawa ba su san
Wato da za ka zauna da yawa daga cikin matasa wasu da suke jami'a, sai ka tattauna da su kan wato muhimman mutane a garin su da suka ba da wata gudumawa 'yan shekaru 10 ko 15 ko 20 da suka wuce. To nan ma sai ka sha mamaki. Yanzu ka ga ana magana abin da ya faru na rikita-rikita ma a nan yanki namu na rashin tsaro, maganar su wani Boko Haram da makamantansu wanda suka mana illa.
Kamar mun samu dokta ya dawo.
To Allah ya sa yanzu dai mu ya dawo mana tare da murya.
Sai dai ba bidiyo.
Eh, in dai za a samu murya ai ta fi dai za mu samu sauti.
Eh, ban sani ba, yawa to muna tare da kai, dokta.
Kamar dai har yanzu dai sautin yaki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Eh, bana dai an samu mushkila.
Domin samu jarabawa na sauti ɗin.
Na sauti ba.
Eh, lallai malam ya dawo kuma still dai abun.
Gashi yana nunawa dai kamar shi yake magana, yana indicating wannan.
Eh, gashi yana magana, bakinsa yana magana, kuma gashi daga wannan ɗinsa is unmuted, amma kuma ba ma ji. Eh, mun ga akwai wani a comment da ya ce ya duba ya unchecking ba a DND wayarsa take ba. Eh, daga masu comment ne akwai Abubakar Abdulaziz ya ce ya yi unchecking ba a DND wayarsa take ba.
Eh, zai iya yiwuwa.
Gashi ko jama'a sun taru ana ta
Ga jama'a kuma, to ai ka san dama inda ka kawo malam, dole za a samu waɗanda za su zo su.
Muna godiya ga wannan jama'ar gabaki ɗaya wanda suke live yanzu tare da mu da kuma wanda za su zo daga baya su saurari recording. Muna godiya kuma muna ba da haƙuri da wannan mushkila da ta faru, abu ne da ya
Muna maraba da ku
muna iyaka ƙoƙarin mu ga
samu halarta. Insha Allahu a yi haƙuri a cigaba da kasancewa tare da mu. Ba za a yi damar kasancewa tare da
Yau to kamar yanzu ya shigo da wata device ɗin.
Mun ji sautinsa lallai.
Eh, yanzu za mu ji shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To alhamdulillah.
To gashi lokaci ya riga ya
Waya ta ƙi, ya koma kan kwamfuta.
Ai ba komai ba ko wani lokaci.
Muna tare da kai.
Muna
To alhamdulillah. So yanzu ana ta za a
Barka da shigowa.
Lokaci ya shige, duk kun yi gabatarwa. Saboda haka ina ganin ya kamata a shiga maudu'in, duk da yake ba da lokaci ko?
Haka ne.
Ba laifi ma.
Eh, insha Allah ai na san masu bibiyan shirin za su iya yarda mu yi ƙara'i na 'yan mintuna ko da mun ɗan zarta Tsara, insha Allah.
Insha Allah.
Ba laifi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan maudu'i kusan ba a nan gidan rediyo ba kaɗai, kusan ko ina ma ka zauna magana da ake kenan a arewa. Ko waɗanda suke a waje kamar ɗan uwanmu da ke Germany, duk lokacin da aka haɗu abin da yake damun jama'a shine ya ƙasarmu take ta lalacewa, ya ba za a iya gyara ba. Duk ƙasashe na Afirka wanda suka lalace, irin maƙwabtanmu irin su Ghana, yau sun farfaɗo, farfaɗo wadda kamfanoni ne, mutane da dama in suna son su yi wata harka inda za a samu natsuwa a yi abubuwa kamar yadda ya dace, Ghana za a tafi. Waɗanda ma suka shiga cikin matsalar da ba mu taɓa ganin irinta ba, irin su Rwanda, cikin shekara 20 sun farfaɗo, sun kai inda su ne abun koyi yanzu. Tattalin arzikin suna tafiya, Tsaro ya inganta, ingantar da 12n dare mace za ta iya tahowa a ƙasa daga wuri zuwa wuri ba abin da zai same ta. Ma'ana abubuwa suna ta gyaruwa a sauran wurare, mu namu kuma durƙushewa suke, lalacewa suke, ƙara ɓaci suke yi. Kusan komi namu na rayuwa na Najeriya, in ka ɗauki shekara 20, 25 ɗin da suka wuce, lalacewa suke ba gyaruwa suke ba. Talauci ya nunnunka, rashin tsaro ya kai inda abun ya wuce, ya ta'azzara, kowa a cikin firgici yake yi, ko kana birni ko kana karkara ko kana ƙauye. Karatu ya ƙi yiwuwa, noma ya kasa yiwuwa, kasuwanci ya kasa yiwuwa, komi ya durƙushe, ana tafiya kamar gab da za a riga a faɗa rami, Allah ya kiyaye. To, tun da ba lokaci, bari na jawo ɗan list na, ko in ce ƙa'ima ta abubuwa muhimmai wanda za a iya aunawa da su a ga lalacewar ƙasa, sa'annan sai mu yi magana ya za a farfaɗo. Na farko dai da kwai rashin tsaro. Na fara da shi ne saboda duk abin da za ka yi magana ta, duk magana za ka yi ta zamantakewa ta ɗan adam, ai da rai ake farawa. In babu rai, ka ga maganar tattalin arziki da maganar gyara kaza da kaza ai duk bai taso ba. Saboda haka farkon abin magana a al'umma shine ran shi kansa na ɗan adam. To, rashin tsaro yana cikin babban matsalar da muke fuskanta yanzu. Talauci yana cikin babban matsalar da muke fuskanta yanzu. In an ce talauci, ba kawai talaka ba wai ya rasa abin, a'a, kana aiki ma na gwamnati, albashin da ake baka bai isa ka. Kana son ka yi karatu, an baka wato takarda ka shiga makaranta, baka da kuɗin zuwa makarantar, baka da abinci in ka je makarantar, karatun ba zai yiwu ba. Allah kaɗai ya san iya wata ƙididdiga da muka yi kamar shekara 2 da suka wuce, kashi 60 cikin 100 na ɗaliban a makarantun da suke gaba da sakandare, irin su jami'o'i da kwalejoji daban-daban, kusan kashi 60 ba sa iya karatu saboda talauci. Ba abin da za a biya kuɗin da ake cewa na fara karatu, babu abin da za a iya cin abinci, babu abin da za a hau mota a je yau gobe a dawo in gida ake. Ga su nan. Saboda haka talauci yana da fannoni daban-daban, ba talakan da yake faɗi ƙasa ba a riris, a'a, wanda ma yake gwamnati yake ko yake wani kamfani yana samun albashi, albashin bai isarsa. Na uku, da kwai lalacewar ita kanta gwamnati, wanda misali yanda kafofin gwamnati ko mu'assasat na gwamnati suke aiki duk ya lalace, ya rikice, ba ƙa'idar da ake bi, ba wani aikin da ake gabatarwa. Sa'in nan a kan wannan lalacewar gwamnati, abubuwa da ake kira da turanci critical infrastructure, wanda ƙasa ba ta iya zama, kowace al'umma ba ta iya zama sai da su, kamar su lantarki, kamar su hanyoyi, duk sun lalacewa, kuma kullum ƙara lalacewa suke yi, kuma kullum kashe kuɗi ake, amma kullum ba abin da yake gyaruwa sai lalacewa. Da kwai abin da ake ce ma rashawa da cin hanci. To yanzu an wuce rashawa da cin hanci, gagarumar sata ake yi. Babu wani abu da ake kusan zaka iya cewa a gwamnati wanda yake yana tafiya kullum yana bunƙasa banda sata. So wannan na uku ne duk akan lalacewar gwamnati. Da kwai lalacewar tarbiyya, halin jama'a ya ɓaci, ba kamar matasa, ba abin da yake ƙaruwa a bainar matasa sai batsala, abubuwa na asha, na sharri, su suke watsuwa, su suke ƙaruwa, da shan ƙwaya ne, da zinace-zinace ne, da rashin kunya, da abubuwa da ba daɗi. Na biyar babban su shine jahilci. Kuma jahilcin nan, in zan yi ɗan sharhi gajere, kar a ɗauka wai wanda ya tafi makaranta Oxford ko Cambridge ko kuma ya je wata babbar jami'a ya gama ya yi PhD, ai shi kenan shi wannan ya wuce jahilci. A'a, mafi yawan wanda suka yi karatun boko jahilai ne.
Abin da suka sani, manhaja ta boko ta koya musu karatu da rubutu da za su ji Turanci ko wasu harsuna daban-daban inda suka yi karatu, amma sun jahilci tarihinsu, sun jahilci hanyoyin da za a iya farfaɗo da al'ummarsu. Kullum Turai suke kallo, ita ce madubinsu, da ita suke auna tazarar da suka yi na ci gaba ko rashin ci gaba, da ita suke a duba shin ko sun yi daidai ko ba su daidai ba. To waɗannan ma wani nau'i ne na jahilci wanda shi ke ƙara cutar da mu, domin ba a komawa a ga shin menene zai ma al'ummar mu kyau, a'a, sai a riƙa kwatanta mu da abin da Turai take so. Wannan yana cikin babban matsalar waɗanda suke tafiyar da gwamnati, saboda kullum ma'auninsu ma'aunin da Turawa suka koya musu ne. Da kwai jahilci wanda yake na wanda bai iya karatu, bai iya rubutu, bai san hagunsa ba, bai san damarsa ba, bai san gabansa ba, bai san bayansa ba, bai ma san inda za shi ba. Shi dai da shi da dabba bambancin su kaɗan ne. A tashi a ci abinci, a yi nishaɗi, a hayayyafa, shikenan. Sai bidiri da buki da bankaura da rawar ƙari banza da wofi da waƙoƙi da maganganu marasa tsari, marasa daɗi. To wannan dukkan waɗannan duk nau'o'i ne na jahilci. To amma dai waɗannan matsalolin, tunda ba lokaci, duk an san da su. Duk wanda ya kwana ƙasanmu ya san da waɗannan matsaloli, kuma kullum da su ake tashi, da su ake kwana, su ne abun magana duk inda aka zauna hira. Ai kaji an kama wani, ai kaji rashin tsaro, kaji an sace kuɗi kaza, kaji yara sun yi batsala a kaza, wasu sun ma kashe iyayensu, wasu an yi wannan. Shine labarin, shine kullum abin da ake magana a Najeriya. To yanzu menene abun yi? Abun yi
Tambayar ma.
Na'am.
Tambayar ma akara maka.
Na'am.
Na'am, to bismillah, bismillah.
Yawwa, to idan waɗannan su ne matsalolin, to abun yi shine ba ka je kawai kana maganin matsalar tsaro ba da bindiga ko soja ko na ba, a'a, ka bincika ka ga menene mabuɗin, wato menene abu ɗaya wanda in ka yi shi to zai warware maka sauran matsalolin. To a gurguje, abubuwa ne kusan guda biyu wanda in an same su, kuma da kwai hanyoyin da za a same su, to za su warware matsalin nihaiyan ƙarshe. Na farko shine maganin jahilci, kuma wannan da kwai maganinsa. Na biyu shine shugabanci sahihi mai nagarta, wanda an san inda za a, kuma ana da ladabi da biyayyar da za a yi shi a cikin tsari kamar yadda sauran ƙasashe na duniya suke. To, ina za mu fara a halin da muke yanzu? Abun farawa suna nan, kuma ina son in faɗa a nan wurin, ko da ƙasar mu ta fi haka lalacewa, za mu iya gyara ta. Kar wani ya ɗauka, a'a, ai yanzu Najeriya ta lalace, ai ta ɓaci, ai ba wanda zai gyara. Wani ya ce sai Mahadi, wani ya ce a'a, sai addu'a. To in addu'a ne, shi ya koma gidansa ya zauna ya ta addu'a mana, kar ya fita ya nemi abinci. Ai sai ya yi addu'a ne sa'an yake fita ya je nemi abinci. Ya ga in addu'a kaɗai in ya tsaya kawai za a buɗe gidansa a zo a saka masa abinci. Ai sunnar rayuwa ba haka take ba. Sunnar rayuwa ai ita ce ka yi addu'a kuma ka kiyaye abin da Allah da Annabi ya faɗa, ka fita ka zabura kuma ka yi iya ƙarfinka a wajen neman abin da za ka ci da neman yadda za ka gyara al'ummarka. Kullum muka manta, ko kuma mafi yawan mutane ba sani ba, lalacewar da ƙasar Hausa ta yi. Wani ce ƙasar Hausa saboda yanzu ana da wasu abubuwa da aka kawo don ɗauke hankalin mutane. Ina nufin ƙasashen wanda suke ba su taɓa zama ƙabila ɗaya ba. Ƙasar Hausa tun da Allah ya yi ta, da kwai Hausa a ciki, da kwai Fulani, da kwai sauran ƙabilu daban-daban, ko da yaushe tun fil azal cuɗe ake. Amma a tarihi an fi kiranta ƙasar Hausa saboda Hausa ita ta fi intishari, ita ake amfani da wajen magana. Amma ko a tarihi da kuma ƙwararru masana za su ce maka ita Hausa ba ƙabila ba ce, Hausa harshe ne.
Wanda yake ƙarƙashinsa da kwai ƙabilu daban-daban daban-daban. To wanda bai karatun wato sociology da karatun linguistics, sanin luga da sanin, sai ya ɗauka Hausa wai wata ƙabila ce. Jahilai da dama za ka ce ai mu Hausawa ne, ai kaza. A'a, da kwai waɗanda suke jin harshen Hausa amma ba Hausawa ba ne. Kuma Hausan ba ka iya cewa ga wata ƙabila ta Hausa wadda wai su Hausawa ne. A'a, ita Hausa harshe ce. Kuma in ka duba harshen ba, yanzu ka ɗauko harshen Hausa ka duba shi, ka iske kalmomi nawa ne daga wasu lugat mukhtalifa wanda suka shige ta. Wani misali ya yi PhD sa, ya duba cikin abin Hausa wanda muke amfani da ita tun shekara 50 ya yi wannan a PhD. Ya duba ya kawo, ya ce ai Hausa da ake magana yanzu 70% kalmomin ta duk Larabci ne. Me ya kawo haka? Saboda Musulunci da ya shigo da Larabci sai ya ɗauko kalmomin abubuwa da yawa. Yanzu lomar abinci da ake cewa loma, ya yi loma, ai lukuma ce, Larabci ne. A hula ana ce mata tagiya, tagiya Larabci ce. Za ka iya ta ci gaba kai ta yi kai ta yi. Bari in dawo akan abin da ya kawo mu. Shin ya za a farfaɗo da Arewa? Kamar yadda na ce farfaɗowa da Arewa, idan ka ɗauki tsari na Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda tsari ne wanda in ka kalle shi ya ishe mu mu farfaɗo da al'ummarmu. Kuma su sun yi cikin wannan abin cikin shekara 30 zuwa 40. To mu da yake muna da kafofin sadarwa, ana da hanyoyi, muna iya yin shi cikin shekara 5 zuwa 10. To menene abin yi? Na farko, abin da za a fara gyarawa abubuwa guda biyu. A nan dai Arewa, malamanmu su ne abin gyarawa. Domin duk inda ka kai ka kawo, idan malamai ba su fahimci aikinsu ba, idan ba su yi zurfin ilimin da za su gane ya za a shawo waɗannan matsalolin ba, ba su yi karatun tarihin Musulunci ba, ba kawai na ƙasar Hausa ba da khilafa ta Sokoto, a'a, ta sauran ƙasashe na Musulunci da abubuwan da musulmi suka yi. Domin ko Ƙur'ani ka duba, ai kusan rabin Ƙur'ani tarihi ne, tarihi ne na annabawa. A kawo maka wannan annabi ga yanda ya da mutanensa, ga abin da ya ce, ga abin da suka ce, ga yanda Allah ya da su, wannan annabi ga abin da ya, ga abin da
To, subhanallah, kaman network na malam ya ƙara.
Mun samu matsalar network har guda biyu.
Shi da Malam Lamiɗo ba. To, yadda malam ya
Da Dr. Lamido da shi
Da fatan masu sauraro
da kuma Dr. To.
Muna bibiye da wannan bayanai gwalagwalai da shi Dr. Bugaje ya ɗauko. Zan ce ya ɗauko yana sukuwa ya sukwano ko ake cewa da so many amazing commentary. Masha Allah. Muna fata Allah ya ba shi ikon dawowa domin ya ƙarasa.
Na'am, to ga Dr.
Allah ya dawo mana.
Allah ya dawo mana da shi. Kafin ya dawo.
To, Ko Dr. Muhsin zai ɗan duba mana wasu ƙarin bayanai da masu kallon mu suke yi kafin shi dokta ya dawo.
Bara in je in duba.
In akwai tambaya sai mu ajiye masa, in kuma ƙarin bayani ne ina ga sai.
Musamman ma da yadda ya kwaranyo da bayanai masu tsada akan abin da ya shafi muhimmancin tarihi. Da yadda ko Alƙur'ani ma, wato ko Alƙur'ani ka duba za ka ga Alƙur'ani kansa ya yi bayanai masu yawa na tarihi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To ka ga muna fatan insha Allahu dai na ga dai 'yan uwa suna
Gashi ma ya dawo.
To masha Allah.
Malam yana tare da mu?
Akwai ƙalubale ne na network tare da shi. Bayanan kuma sun fara wato ɗaukan saiti, suna daɗi sosai. To muna fata Allah ya sa abin ya ba da haɗin kai dai.
Ahmad Ganga Ya ce wannan network bai kyauta mana ba.
Malam ya sake.
Muna kwasan ilimi.
Gaskiya dai. Alhamdulillah. To, muna fata Allah ya bamu mafita a kai insha Allah da abin da ya shafi wannan maudu'i din. Kuma dai da kowa zai so ya ci gaba da jin bayanai daga irin su waɗanda suka je suka karanta, suka je suka gani, suka karanta, suka yi gogayya da al'amuran jiya da shekaran jiya. Dr. Usman Bugaje, abubuwa da yawa da zai faɗa mana a Najeriya da shi aka yi wannan abubuwan, ko na siyasa ne, ko na ilimi ne, ko na kafa wasu abubuwa ne da aka asasa da sauran abubuwa masu yawa, inda dakta yanzu shekaru alhamdulillahi masu albarka sun kai shekaru, an tinkaro shekara wajen 75 a duniya.
Masha Allah.
To kaga alhamdulillahi shi
Wato ‘yan uwa, wata magana da ya faɗa da ta burge ni babba a ciki, duk bayanan da duk suna da matuƙar muhimmanci, amma abu biyu da ya faɗa ya bani hope akan Najeriya. Don ba zan muku ƙarya ba, ina ɗaya daga cikin waɗanda nake ta ƙoƙarin kada na losing hope, nake ta ƙoƙari ƙoƙari.
Ma'ana kana tunanin kar ka sare cewa Najeriya ba za ta gyaru
Sare ba, yawwa. Amma ya ba da example na Ghana, ya ba da example na Rwanda, a ƙasashen da daidai gwargwado suke yin abubuwan da ya kamata, da ya dace, za a ce suna da they are on the right path na gyaruwa.
Ci gaba.
Musamman dai Rwanda, in mun tuna shekara 32 kenan za a ce da suka wuce, yadda aka yi genocide, ake cewa genocide ne da Hausa wani lokacin, yaƙin No, ba yaƙin basasa ba.
Yaƙin basasa aka yi ai, ko kusan Yaƙin basasa ba ne, kisan gilla ne.
Kisan kiyashi wa al'umma wanda aka tsakanin Ne Hutu da Tutsi ba.
Kare dangi.
Amma yanzu ga ƙasar nan yadda ta ci gaba saboda ta samu kyakkyawan shugabancin Paul Kagame.
Kowa yana marmarin ya ga yaƙin ƙasar, ko ni ma na samu na ɗan leƙa kuma na ga abin da na gani.
To kai ka gani ma an ce ga tsafta, ga bin doka, ga al'amura dai, sai dai ku ba da labari.
A wasu shekaru
Sannan Ghana, ni ina tare da 'yan Ghana tunda muna da ƙungiya ta abin da muke ce mai zumunta Kuntufa Ain. Daidai gwargwado ka yadda karan kuɗinsu ya haɓaka na cedi, mun san yadda darajarsu take gaba da ta naira. Har yanzu muna tura ɗalibai su je Ghana. Yanzu akwai mutanenmu da suke zuwa cirani Ghana. Duka duka shekara 40 da ɗan kaɗan da suka wuce, yadda muka abin da ya faru, abin kunya da ya faru, za a iya cewa a Najeriya, aka ce 'yan Ghana sai sun bar ƙasa.
Dakta, ni a wancan ka manta wancan satin ma ni ina Ghana ai.
To, alhamdulillah.
Ai daga can muka tattauna.
To ai kai bara in ban maka space ɗin.
Ai kai za ka ba mu labari, ai ni ban yi bincike ba ni.
Mutumin da ya je Rwanda ya je Ghana, ni duk ban je ba. Kana maka lawo.
Eh, ai za ka gane cewa ko baka je Ghana ba, za ka gano abin da yake faruwa a Ghana ta hanyar bincike.
Masha Allah. Sannan ya ce kada
Amma dai ƙasa ba ko wani abin da ya ce ba a ɗauke wuta, ba a kaza, ga tsaro, ga rashin daidai gwargwado, kaga abu ne mai kyau. To amma kai ya aka yi dama ka sare? Ni gaskiya ban shiga mazhabar waɗanda suka taɓa sarewa ba. Ni ne dama ina mazhabar cewa in Allah ya yarda, kullum kuma sai in ga kaman gyaran ma kaman irin nan da ɗan wata 6 ne, gashi nan ina ɗan hango shi. Kawai in Allah da shi yasa wataƙila yawan magana akan mafita ɗin shi ya fi sama da magana akan matsala, saboda in mutum yana yawan maimaita matsala, to sai matsalar ta dinga hara, sai ta yi tasiri a ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa. Amma in kullum kana maganar mafita ne, to sai ka ga kamar ga mafitan in Allah ya yarda, don za ka ga cewa eh, zai yiwu. Akwai waɗanda ba su kai mu tattalin arziki ba, su kai mu ma'adinai ba, ba su kai mu, wato duk yawanci ƙasashen ma da ake magana ba su kai mu jama'a ba, yawan jama'a kuma jari ne, ba su kai mu ƙasar noma ba, ƙasar noma jari ce, ba su kai mu sauran ma'adanai kala-kala ba. Muna da man fetur, in wata ƙasa tana da takama da shi, muna da shi. In wata ƙasa tana takama da gwal, Ghana tana takama da shi, alhamdulillah, Najeriya mu ma muna da shi. Idan wata ƙasa tana jin mutane take da shi, Najeriya tana da shi. Idan wata ƙasa tana jin tana da lithium ne, mu ma muna da shi. Idan wata ƙasa tana jin tana da kaza, mu ma muna da shi. Wato duk wani abun da wata ƙasa take da shi yawanci fa, wanda da shi take ci gaba, take bunƙasa, take haɓaka, mu muna da shi ma sama da wataƙila yadda ƙasar take da shi. Kawai waccar ƙasar tana da wani abu guda ɗaya da mu ba mu samu ba ne ƙila har yanzu, shine shugabanci.
Shugabanci, gaskiya ne.
Ya wanda kuma muna fatan in Allah da shi ma zai zo. Kuma wani abun kafin ma shugabancin ya zo, akwai abubuwan da za mu iya yi wa kanmu ai.
Yanzu misali idan ka ɗauki a ƙasar, in ka ɗauki Najeriya gaba ɗaya, akwai tambayar da watakila kowa kullum ya kamata ya dinga yi wa kansa. Me yasa ne wata jihar a Najeriya, Najeriya guda ɗaya ce, constitution ɗinta ɗaya, tsarin mulkin ta ɗaya, shugaban ƙasanta ɗaya, ko ba haka ba, senate ɗinta ɗaya, kominta gwamna, kowace jiha kuma tana da gwamna, tana da sanatoci, tana da 'yan majalisu, tana da kwamishinoni, kuma tana da abin da ake turo mata daga gwamnatin tarayya. Amma wata jihar tana da talauci kashi 5 ko 10 bisa ɗari, wata jihar kuma a arewa tana da kashi 90 ko 70 ko 80 bisa ɗari. Kaga dole akwai wani abun da suka yi wa kansu a can wanda wannan ɗin ba su yi wa kansu ba. Idan aka fara samun irin wannan, watakila to za ka ga kowa in ya yunkuro a jiharsa, sai ka ga insha Allahu za a ci gaba. Insha Allahu, shi yasa muke cewa arewa tamu, Allah da ita ma da kuma Najeriya tamu ita ma za ta ɗau seti. Allah ya ji kan Mamman Shata, tun shekara da shekaru a yi waƙa wai yake cewa 'yan arewa ku bar barci, Najeriya akwai daɗi. To mu daina bacci kawai, insha Allah Najeriya za ta gyaru.
Akwai masu comment da zan so a ce ko ɗan kaɗan mun ɗan samu mun karanta duba ga lokaci. Subhanallah. To, ga Muhammad Abubakar, maganar da dakta ya faɗa, ya ce mafi yawan waɗansu da suka yi karatun boko jahilai ne, shi babban abin da ya ja hankalinsa kenan. Akwai kuma, subhanallah, zancen sanin wannan Abubakar Sadiq ya ce za mu so dakta ya yi mana ƙarin bayani akan yadda malamai za su gyaru, don kamar abin da muke gani mutane suna biyayya ga malamai. A fahimta ta, da za su zama a kan tafarki ɗaya, da insha Allah za a samu gyara sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. To shi tuna maganar da wannan ya faɗa kenan, Abubakar Sadiq.
Wannan dai maudu'i, wata tambaya ce dai mai muhimmanci kan ƙwarai, wanda muna fata Allah ya sa ya samu ya dawo sai ya yi lokaci a kai, in har akwai lokaci kenan, tunda in kuma babu sai mu samu wani lokacin ko wani wanda muke ganin Allah da zai iya ba da amsa, musamman dai kasancewar shi dama yana tare da malaman shi ɗin ma, kuma alhamdulillahi dai malamin ne na daidai gwargwado ya karanci addini. Abin da zai baka sha'awa shine idan ka gamu da Dr. Usman Bugaje, in kana so ku yi magana, ka ce to ku sa ka'idar ba za ku yi magana da Hausa ko da Turanci ba, ku yi ta da Fulat da Larabci, to sai ka sha mamaki yadda za ka Za ka je ke larabci.
Masha Allah.
Akwai Ibrahim Aminu, kuma ya ce ni kaina yanzu yanzu Dr. Usman Bugaje ya dawo da ni kan hanyar yarda cewa Najeriya za ta dawo kan daidai insha Allah.
Sai da mun samu ya ci gaba sosai, kila da ina ganin babu sauran.
Da za mu ci nasara da yawa ba.
Insha Allah ai muna tare, muna fata in Allah ya sake dawowa don mu ci gaba da fa'idantuwa.
Sannan ƙarin bayani akan maganar da shi kamar Chinua Achebe ya faɗa a littafinsa da ya The Trouble with Nigeria.
Trouble with Nigeria ko?
Exactly, 1983.
1983.
83 exactly. Ya ce shugabanci. To shi Dr. Bugaje ya ce ya ambaci shugabanci tabbas, amma ya ce akwai magana da jahilci tsakankanin al'umma. Na ji daɗin
Wanda shi ya fara ambatowa kuma ka gama.
Shi ma tabbas.
Eh, saboda ai da kamar yadda Malam Aliyu Akilu mai fasaha Aƙida ya faɗa, ya ce ai da ilmu ake ƙalubale. To sai da ilmu ne ake iya wato duk wani abun da za a gina, za a gina. To wataƙila shi ne abin da ya sa ya faro daga ilimi.
Gaskiya ne, kuma hakan fa ba wai comparing nake ba, amma hakan makes a lot of sense, saboda sai da ilimin ai za a iya samun jagorancin ko shugabancin da ya dace, ko ba haka ba? Amma
Ai na'am, ci gaba, ci gaba.
Idan ba ilimi da kuma jahilci, kaga ai ba yadda za a samu shugabancin da muke buƙata gaskiya.
To ai kaga ko mu ɗin zan so in Allah ya yarda, wato a tattaunawa mun waiwayen, kamar yadda muka faɗa, maudu'in da muka ba malam maudu'i ne wanda da Turanci suke cewa pregnant topic, wato maudu'i ne mai ciki.
Zai iya haifar da abubuwa da yawa, ko ya haifi 'yan biyu, ko ya haifi 'yan uku, ko ya haifi mace, ko ya haifi namiji, ko ya haifi 'yan biyu mace da namiji, ko ya haifi 'yan biyu. Wato za a iya kallonsa ta ɓangarori masu yawa. Kaga ana iya kallonsa ta mahanga, yanzu yana kallon maudu'in ta mahangar cewa abun zai yiwu, gyaran darajar arewan da Najeriya za ta dawo ta mahangar da yake kallo, kuma yana kallon abun ta mahangar cewa in an yi a wani wuri, to nan ma za a iya yi. Su mutanen da suke wancan wurin, waɗanda suke waɗannan ƙasashen, babu wanda suke da ƙwaƙwalwa guda biyu, kowa dai ƙwaƙwalwarsa ɗaya, ba a cikinsu wanda Allah ya ba su zukata guda biyu saboda su iya gyara, sai suka yi amfani da su guda biyu. Mu kuma muna da ɗaya da za mu iya kasa, za mu kasa. Asali ma
Kada in katse ka, wani light hearted comment ne na gani daga ɗan uwa Malam Aisar Fage. Yace shi kanshi wannan
Eh, gashi ya ce shi kansa matsalar network yana ɗaya daga cikin matsalolin ƙasar.
Eh, kuma zai gyaru ba, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Da watakila za ka ga wai mu yaushe za a gyara ne, amma yanzu ɗan jawabin da shi Malam Usman Bugaje yayi, kaga ai har ya sa za mu ji cewa kila ma nan da ɗan wata 1 ko wata 5 ko 6 za a zama Najeriya ta ɗau seti a babin network ɗin ma in Allah ya yarda.
Ai wato dokta, kamar yadda wani ya ƙalubalance mu ne satin da ya gabata cewa kar shirin ya kasance kawai tattauna matsaloli muke yi. Kusan za ka ga wannan ita ce sunnar 'yan Najeriya. Duk wurin da aka zauna matsala ake tattaunawa, ba a hangowa menene mafita na farko. Sannan ba ma duba wasu ni'imomi da Allah ya mana wanda ya kamata mu masa godiya.
masu yawa
Koyaushe kawai matsala muke duba, matsala muke duba, tattaunawar mu matsala, hangen mu matsala, komai namu matsala. To shi sa su abubuwa za mu gano ba.
Amma
Kuma kar a yi gurguwar fahimta, ba wai wannan yana nufin cewa ban mu da matsala a Najeriya ba ne ba. A iri na irin ka, irin Dr. Musin, duk wanda ya fita ya je ƙasar waje ya ga yadda tsare-tsaren su suke, system ɗinsu yake aiki, ya san cewa ba matsala ba ne ba, sai dai in ma Hausar 'yan zamani matsaltsalu ne ma da mu. To amma hakan ba shi yake nufin cewa za mu fidda rai.
Gaskiya ne.
Insha Allah gyara zai zo, amma dole kowa sai ya tashi ya ba da gudunmawa a matakinsa.
Tabbas.
Yanzu da saboda matsalan da aka yi ta samu ɗin, yana gaya mana cewa da Allah a yi haƙuri, ya fahimci yana da matsala ta network sosai, amma yana fatan da Allah a sa masa wani lokaci sai a sake dawowa, sai a ɗora daga inda aka tsaya. Na tabbata hukuma ko majalisar zartarwa ta wannan shirin ba za ta ƙi ba idan muka yi wannan roƙon, kuma na tabbata masu bibiyar mu ma a wannan shirin za su yi sha'awar lallai lallai a maimaita, domin ni dama kafin a zo zuwa ga haka na ga yadda ya ɗauko maudu'in kuma yake ɓarin ilimi, yake zubo bayanai, yake kwaranyo da wato dalilai da hujjoji masu kau da shakku da cire sarewa, ko ba haka ba? To na yi fahimci cewa za mu iya zuwa ga gaɓar da watakila za a zo karatun ya gangaro kuma lokacin ya ce a'a, za mu iya buƙatar.
Ba katse ka zan ba, akwai wasu daga cikin masu bibiyar mu kamar Kabiru Salisu ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah ku sake saka mana wani lokaci domin gudanar da wannan muhadara saboda yana da matuƙar muhimmanci ga matasan Arewa." So tun kafin ma mu ambaci saƙonka, dakta ya ji wannan saƙon, Allah yadda ya ce zai, in muka gayyace shi zai ƙara ba mu dama. Muna fata.
Wani albishir da zan bawa masu sauraron shine shi dai Dr. Usman Bugaje, wato Allah ya masa baiwar san wato ya yaɗa abin da yake da shi na ilimi da ƙwarewa da gogewa, wato knowledge and experience ko wato tare da musamman matasa waɗanda suke shirye su kawo gyara. Don haka idan da za a ce darasi za a saka wato irin wannan da ake yin sa kowane kwana uku uku na awa ɗaya, ma'ana dai za a iya yi kamar sau uku ko sau huɗu a sati, kuma daga nan zuwa shekara 5, yana iya tabbatar maka da cewa ni a matsayin a madadinsa ma Zan iya cewa na karɓa, saboda na san zai so haka, sai dai kawai ran da yake cikin wani abu ya ce wataƙila a ɗan canza lokacin. Idan haka mai so ne na ya shirya, tunda mutum ne da kuma muna da irinsu da yawa, kusan duk wato masu ilimi, masu gogewa a kan rayuwa da yawa haka ya suna neman wato damar duk mutumin da yake karatu. Kaga dai inda yake magana da mu a nan, a ɗaya daga ɗan ɗakinsa ne, ɗan ɓangare ne na study ɗinsa, wato ɗakin karatunsa na gida da yake wato tattauna da mu, za ka ga littattafai ne tare da shi. Duk wanda yake ɗiban karatu dama mai son ya yaɗa ta.
Akwai comments dai da yawa dai, amma akwai ɗaya da Professor Faruk Sarkin Fada ya yi, maybe bai kasance da mu daga farko ba, ya ce ‘yan uwanmu da ke kudancin Najeriya sun yi mana nisa bisa samar da manhaja ta shekaru da dama da suke ɗabbaƙawa daki-daki. Dama a shimfiɗar shirin ai Dr. Idris Yana ya faɗi wannan abun, ya ce kuma mu ma akwai namu shirin da muke da arewacin Najeriya insha Allah.
Ƙwarai, akwai shirin ne, ina da masaniya akan shirin da shi da su Usman Bugaje suka yi ƙarƙashin Arewa Research and Development Project da suka yi, su ma suka yi irin wannan tsari da suka kira da suna STAND, wato Strategic Agenda for Northern Development. Kuma document ɗin yana nan, akwai soft copy sa, na san in an bincika ana iya samu. Sannan kuma ana sai da shi, na san, a bookshop, musamman Arewa House, wanda ya ƙunshi wato duk wani abun da ya ake buƙata na bayani kan baiwa da arziki da falala da abin da wato Allah Ta'ala ya hore wa Arewa. To akwai shi, wanda kuma shi Dr. Usman Bugaje kusan shi ne ya haɗo mutane a waɗanda aka yi wannan aikin, kuma ya haɗo ƙwararru sosai daga dukkan sassa na Arewa, musulman su da ba musulmi ba, musulmi da Kirista da ma watakila waɗanda ba su da wani addini abin nan. Sannan kuma a cikinsu akwai masana tattalin arziki, akwai masana tarihi, akwai masana zamantakewa, masana harkar noma da kamfanoni da sauransu, wanda suka haɗa duk wani mai ilimi jigo ya shiga. Don haka in Allah ya sa muka samu dama da shi, kila za mu tattauna wannan.
Ina gani muna da minti 3 da ya rage mana. Ban sani ba ko Dr. Idris Yana, ko kana da kalamai na
Na'am. Kusan dai tattaunawar sai da muka
To subhanallah, kamar shi ma an samu.
Shi ne Shi ma Najeriya jiya wacce take jira a gyara ta ta sami.
To malam, ɗora daga inda ya tsaya a minti 1 kai ma.
To fatan mu dai insha Allah ne babban abu shine in Allah ya yarda wannan maudu'in za a ci gaba da tattauna shi kuma.
To, shi ma ɗin dai kamar an samu matsala, subhanallah. To jama'a, mu muna godiya matuƙa da kasancewa da kuka yi tare da mu a cikin wannan shirin namu na yau. Muna ƙara ba da haƙuri bisa ga matsalar network da aka ta samu, aka ta samu. In Allah ya yarda sati mai zuwa ba za a samu haka ba. Ba mu dai tabbatar ba da baƙonmu da zai zo, amma in Allah ya yarda baƙo ne bijimin muke shirin gayyatowa. Za mu sanar, a ci gaba da bibiyar shafukanmu na Facebook, na YouTube da TikTok. Sunan dai shine A Wata Mahangar. A bibiye mu, in Allah ya yarda ba kawai sanarwa ta baƙo da za mu kasance tare da shi za mu yi ba, akwai bayanai da za su ringa zuwa da za su amfani al'umma in Allah ya yarda. So muna godiya da goyon baya da kasancewa da kuka yi da mu. A ƙara haƙuri, Allah ya sada mu da alkhairi sati mai zuwa. Ban sani ba ko malam zai rufe mana taro da addu'a. Malam.
To, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum.